أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka inda muka saba zama a wannan rana kuma daidai wannan lokaci domin ci gaba da karatun littafin Al'adabul Mufrad na al'imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Yau idan ba a manta ba, karatunmu zai tashi a babi na 7 kuma hadisi na 15 kuma shafi na 14 a cikin littafin. Ina jin haka ne ko? Inda karatunmu zai tashi babi na 7 shine babu uququl walidain, babin da yake magana akan sabawa mahaifa. An gane? Sabawa mahaifa laifi ne babba wanda babu wani littafi daga cikin littattafan da suke koyar da tarbiyyar musulunci face sai ka samu irin wannan babin da yake jan kunne akan kada ka yarda ka sabawa mahaifanka. Ina fata yan wasan gane. Hadisi na ɗaya cikin wannan babe, haddasana Musaddadun qala haddasana Bishr bin Fadl qala haddasana al-Jariri an Abdurrahman bin Abi Bakrata an abihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala unabbi'ukum bi akbar al-kaba'ir salasan? Qalu bala ya Rasulullah. Qala al-ishraku billahi wa uququl walidaini. Wa jalasa wa kana muttaki'a. Ala wa qawlu zur. Ma zala yakarriruha hatta qultu laitahu sakat. Wannan hadisin an karɓo shi daga Abdurrahman bin Abi Bakrata, daga babansa. Ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin bana ba ku labari ba da mafi girman ayyukan laifi, mafi girman kaba'ira guda uku? Idan ba ku manta ba, a hadisin da makaranta wancan sati cewa ya yi wahunna tisa. Ma'ana ya ce, ya ba mu labari mai ruwayar hadisin ya ce ya aikata laifin da yana tsammanin babban laifi ne, amma sai Abdullahi bin Umar ya ce masa a'a, ba babban laifi ba ne, ai su manyan laifuffuka tara ne. A wannan ruwayar haka yi. A wata ruwayar kuma aka ce bakwai ne. Yanzu kuma a wannan ruwayar sai ya ce bari ba ku labarin manyan laifuffuka guda uku, amma wannan ukun suna cikin wancan bakwai din, wancan bakwai din suna cikin waɗancan tara din. An gane? Sai ya ce ƙalubala ya Rasulallah, sai suka ce eh, ya ma'aikin Allah, ba mu labari, ya ma'aikin Allah, muna saurare, ba mu labarin mafiya girman laifuffuka ɗin. Kun gane? Ƙala sai ya ce al-ishraku billah, haɗa Allah da wani abun bauta, ma'ana yin shirka. Duka inda aka lissafa manyan laifuffuka, to shirka ce take zuwa lamba ta ɗaya. Kun gane? Akwai littafin manyan laifuffuka na Imamu Zahabi, ya sunansa? Al-Kaba'ir. Kun ji? A cikin laifukan da ya lissafa kaf, a cikin manyan laifuka wajen guda 70, shirka ce ta farko. An gane?
To daga ita ba sannan sai abin da yanzu muke magana wanda aka kawo hadisin ta dalilinsa, shine muhalli shahid, shine uququl walidain, sabawa iyaye. Menene ma'anar sabawa iyaye ne? Yi musu duk wani abu da ba zai musu daɗi a cikin zuciya ba. Su hana ka, ka ƙi hannuwa. Su sa ka, ka ƙi sawowa. Ka rinƙa yi musu magana babu ladabi a ciki. Ka rinƙa ɗaga murya yayin da kake wata tattaunawa da su. An gani? Ka rinƙa yi musu mummunan raddi a yayin da suka nemi wani abu a wajenka, ko a yayin da suka sa ka wani abu. Wannan shine sabawa iyaye. Rashin jin girman su a cikin zuciya da mu'amalantar su irin mu'amalar da za ka yi wa kowane irin ordinary mutum. Wannan shine sabawa iyaye. To kuma yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. An gane? Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wala taqul lahumu uffin, kar ka gaya musu kalmar uff. Wannan kalmar uffin din sai malamai suka ce hiya adna kalimatin, ita ce mafi kankanta kalmar da zaka faɗa wa mutum ya ji rashin daɗi. Kun gane maganar? To ko ita kaka sake ka faɗa musu. Wala tanharhuma, karkarin kai musu tsawa irin yadda zaka yi wa wani ƙaramin mutum haka. An gane? Wa qul lahumu qawlan kariman, in zaka yi musu magana, kai musu magana da girmamawa a ciki, da karramawa a ciki, da lallabawa a ciki. Ina fata an gane. Ko gaban honorable kaje, in dai kana so ka samu wani abu, ai tausasawa ake yi, ko ba ka ba ne? Ka faɗa masa wata kalma wacce kai ka san za ta yi mata daɗi don ka fidda wani abu ne ba, ko ba gane ba ne? Da yawa ma muna kallo sai su je gabansa ɗin su faɗa masa kalma mai daɗi, sai sun karɓo abin da suka karɓo, kuma in suka dawo inuwa sai a zage shi da su. Ba haka ake yi ba? Wallahi haka ake yi. To in honorable za ka iya faɗa magana don zuciyarsa ta yi daɗi, ina ga waɗanda su ne sababin zuwanka duniya. Lalle ya zama wajibi a faɗa musu abin da zai daɗaɗa musu zuciya. A taƙaice dai saɓa musu, wulaƙanta su, shiga haƙƙinsu, shi ake kira uquq. An gane? Laifi na biyu kenan. Mai ruwayar ya ce wa jalasa wa kana muttaki'a. Lokacin da yake faɗin waɗancan maganganu na farko ya kasance a kishingide yake, amma da zai faɗi laifi na uku sai ya tashi zaune. Menene dalilin da da yana kishingide yanzu kuma har sai da ya tashi zaune? Domin girman abin da zai faɗa, domin mahimmancin abin da zai faɗa. Kun gane? Ya ce ala, ku saurara ku ji. Wannan ala ɗin ma tana daga cikin harafin da ake yin takadimi da shi idan zaka faɗo ta magana mai muhimmanci. An gane? Ya ce ala, ku saurara ku je, wa ƙaunar zur, da faɗin ƙire. Baka ji ba, baka gani ba, ka faɗi abin. Baka ji labari ba, baka gani an yi ba. Yanzu kawai wani salo ne ko na ka ɓata wani suna ko kuma na ka gyara wani. Amma dai ba a yi abin ba, baka ji labarinsa ba, sai ka ƙirƙira sai ka faɗa, kuma sai ka ɗauki hankalin mutane ta hanyar wannan faɗa ɗin. Ai da yawa ana yin haka. Kun gane? Mai ruwa ya ce wa mazala yukarriruha, bai gushe ba yana ta maimaita wannan maganar da faɗin ƙire. Ku saurara, da faɗin ƙire. Kun gane? Hatta ƙultu, ya ce har sai da na faɗa wannan na faɗa ɗin, na faɗa a rai nake, har sai da a zuciyata na ce laita sakat, ina ma dai ya shiru, saboda yana ta maimaita magana, yana ta maimaita magana, yana ta maimaita maganar. In fahimta ce an fahimta, in ji ne an ji, amma bai daina maimaitawa ba. Me ya jawo yake ta faɗa yana maimaitawa? Haɗarin abin, muhimmancin maganar. Ina fata an gane. Jama'a, wannan a ƙirƙiri magana ɗin fa a faɗa, wasu suna nan sun mai da ita sana'a ba.
Ga fili nan a BBC.
Eh?
Ga fili nan a BBC.
To abubuwa da dama na kafafen labaran nan ba a ji ba, ba a gani ba, don a burge jama'a a ɗau hankalinsu, sai a ƙirƙiri wani ɗan guntun labari da zai bai mutane dariya, wani kuma da zai bai mutane mamaki, Wani kuma wanda zai ja hankalin mutane dai daga ƙarshe ya ɗau hankalin mutane su koma kan mai faɗar. Suna nan ana yi ba iyaka, waɗansu sana'a su kenan. Waɗansu kuma a gidan 'yan siyasa, wani za a samu kawai saboda tunanin mai baki ne, sai a bashi kuɗi, sai ya shiga rediyo ya dinga wanke wani mutum. Kafin ka gama jin program ɗin sai ka yarda da shi, kuma duk da ƙarya. Kun gani? Duka yana cikin faɗin ƙire. Wani kuma so ake a ɓata wani. To a ƙoƙarin ɓatawar zai dinga ƙirƙira abubuwan da ba a yi ba, ba a yi maka mai kaman su ba. Bai ji ba bai gani ba, ya faɗa, ya maimaita, ya kawo wata hikaya duka ta ƙarya domin ya ɗau hankalin mutane su ga baƙin wani. Duk wannan yana daga cikin faɗin ƙire. Manzala ya faɗa, ya maimaita, ya sake maimaitawa saboda haɗarin abun. Allah ka kiyaye. Hadisi na gaba cikin wannan babun, haddasana Muhammad bin Sallam qala akbarana Jarirun an Abdul Malik bin Umair an Warrad katib al-Mughira bin Shu'ba. Shi Warrad kenan, shine sakatare na Mughira dan Shu'ba. Qala ya ce kataba Muawiyatu ila al-Mughirati, Muawiya ya rubuta takadda ko ya rubuta wasiƙa zuwa ga Mughira. Kun gani? Me a cikin wasiƙar ko takaddar? Yace uktub ilayya ma sami'ta min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kai Mugira, ga sako na nan, ka rubuto min abin da ka ji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dala ku ga kwaɗayin ilimi irin na sahabbai. Shi fa Muawiya yana gwamna. Ku lura, Muawiya yana gwamna a wannan lokacin. Amma sai ya rubuta takarda zuwa ga wani wanda ya san sirraye da ma'aikin Allah, shine Mugira. Sai ya ce, do Allah Mugira, abinda ka ji daga kunnan da kunnanka daga wajen manzon Allah, ka rubuto a kawo mu. Kwaɗayin neman ilimi, ya hau kujerar gwamna mai bai daina neman ilimi ba. Kun gane maganar? Qala Warradu, Warradu ya ce fa amla alayya wa katabtu biyadi, ni da na kai mar wasiƙar na ce Mu'awiya ne ce ka rubuta mar abin da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce kai aka aiko? Eh, to zauna. Sai ya zaunar da shi, sai ya ce to rinka rubutawa, ni zan gaya maka, rinka rubutawa ni ina faɗa maka. Shine fa'amla alayya, sai mun shifta, yana faɗa ina rubutawa. Kun gane? Wa katabtu bi yadi, ni kuma da yana faɗa min din ina rubutawa da hannuna. Wannan shine laysal kabar kalmu aya. Mai rubutawar da hannunsa, mu kuma shine yake ba mu labari. Kun gane maganar? Sai ya ce yanha, a cikin abin da na rubuta ya gaya min cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani an kasaratu su'al, akan yawan yin tambaya ba domin fa'ida ba. Shine kasaratu su'al. Kun gane? A fagen ilimi ka yi tambaya ba don ka fa'idanta da wani abu ba, bal domin kai jayayya da wanda kake tambaya din. Kun gane zancen? Ko kuma domin ka gwada iliminsa, shin yana da ma ilimin ko babu? Duka wannan yana daga cikin kasaratu su'al. Kun gane maganar? Wannan manzon Allah ya hana. Duk abin da zaka tambaya, ka tambaya domin fa'ida. Kakka yi tambaya don ka kawo rudu. Kakka yi tambaya don daga ƙarshe ka rena wanda kake tambaya. Kar ka yi tambaya domin daga ƙarshe abin da aka faɗa maka na amsa kai gaddama. Fatawa guda ce, ka ji a gurin wancan malamin, ka ji a gurin wancan malamin, ka ji a gurin wancan malamin, kuma yanzu kake sake tambaya, me za a ce da kai ne? Ko ba gane zancen ba? Wannan shi ɗaya kenan. Sannan daga cikin abin da ya rubuta ya ji daga wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ida'atul mal, da wulaƙanta dukiya. Jama'a, barnata dukiya. Dukiya da kake gani, in an zo wani wa'azin sai a ce maka abin banza ne, menene menene, amma fa a addinance tana da alfarma, tana da daraja, tana da kimar da Allah ya hana alalata ta.
Ko kun gane? Menene yasa Allah ya hana a lalata dukiya? Saboda wannan wacce za ka lalata din, da za ka ɗauka ka bai wani, shi kuma sai ta rufa ma asiri. Ko kun gane? Shi sai ta rufa masa asiri. A lokacin da mutane suke kwance a asibiti ana tabara, kun gane? Wani sai ka ji har a rediyo za a yi ma aikin 200,000, amma ba shi da ita, ba shi da abin da ya kama da ita, sai an faɗa a rediyo a kawo tallafi. A lokacin da irin waɗannan marasa lafiya suna nan duk asibitocin da ka je akwai irinsu. Kun gani? Waɗansu ana ta ba su notice, ba kuɗin maganin, ba kuɗin gadan, ana cewa in ba su biya ba za a tashe su daga asibitin. Kun gane? Amma a lokacin nan ne kuma waɗansu za su kira makaɗi a je a cire rafa a gabansa a watsar da ita. Wannan rafar da an kai wancan mara lafiyar da ya warke. Kun gane? Tunda Allah ya ce wata abaci da take da kima, take da daraja, kar ka lalata ta. To duk wanda fa ya sake ya lalata naira 20 fi gairi haƙƙin, ba ita wannan 20 ɗin shi ba ta biya ma wata buƙata ba, ba kuma ta biya wa wani ɗan uwansa musulmi buƙata ba, haka kawai ya lalata ta, to ya tsokani Allah. Kuma yana daga cikin abin da yake, yana daga cikin manyan laifukan da manzon Allah sallallahu ya ambata mana nan gurin. Kasaratu su'al wa ida'atil mal, yawan tambaya ba gaira ba dalili da wulaƙanta dukiya da tozarta ta. Jama'a kun gane? Ko abu mai amfani ne, idan ya zamanto wannan abun 10,000 ne, kun gane? Wannan kuma abun 2,000 ne, amma duka amfanin da wannan na 10,000 zai ma shi ne amfanin da wannan na 2,000 zai maka, ba bambanci ko ɗaya. To idan ka sayi na 10,000 ka lalata dukiya. In akwai bambanci ko na wani quality ko na wani quantity ko na wani abu, to wannan dan an samu bambancin amfani, an samu bambancin kuɗi, ba komai. Amma the same amfani, wannan 2,000, wannan 10,000, to ka sai wani 2,000 mana, su 8,000 ɗin kai sadaka da su. An samu amfanin duniya da lahira gaba ɗaya. Jama'a kun gane abin da nake nufi? Don haka ida'atul mali, lalata dukiya, yana daga cikin abin da yake haramun. Rashin ilimi yana jawo shi, ganin kuɗin babu iyaka yana jawo shi, kuɗi ya dira a gurin wanda yake ba ilimi, ba hankali, duka wannan yana jawo abin da yake lalata dukiya bigaira haƙƙin. Da wanda bai san su ba kuma suka zo, yanzu za ka ga hauka iri iri. Ko gani ba ne? Kwanan nan ake zancen waɗansu 'yan lungunan da suka samu kuɗin tarugu suka haukace, wai har sun yi gasa, in ka isa kawo kaza, in kawo kaza, mu ƙone su a nan gurin. Wai isa ce. Wannan ya kawo dubu nawa?
250.
Wannan ya kawo 250,000, wannan ya kawo 250,000, suka cinna wa 500,000 wuta a nan a gaban jama'a. Ta ƙone ƙurmus. A lokacin da ga wani ‘ya'ya suna kuka ba a samu masarar da za ta tuka musu ba. Kuma in banda mahaukata ne marasa ilimi, kawo 100,000, kawo miliyan 1 ma an kawo miliyan 1 mu bai almajiri. A yi wannan gasar mana.
Ko a ba
A yi gasar sadaka ko a yi gasar kyauta. Amma sai a yi gasar ƙonawa, abin da ba ka mora ba, ban mora ba, wani mu bai mora ba. Kai ka san akwai rashin ilimi a wannan haka. Ƙona dukiya, ƙona. A ba fasikancin da ya wuce wannan. Yanzu iya wannan 500,000 ɗin da suka ƙona, na tabbatar maka da cewa akwai wanda in aka miƙa mata daga nan cutarsa ta warke. Warkewa zai. Kun gani? Allah kiyaye. To da haka ida'atul mal, lalata dukiya, ita dukiya Allah ta'ala saboda alfarmar da ya bata bai batta sakaka ba, sai da ya ɗora dokoki a kanta. Kun gane maganar? Sai da ya ɗora dokoki a kanta. Na ɗaya dokokin akwai wannan da muke faɗa, kiyaye alfarmarta, kar ai amfani da ita sai a abin da yake mai amfani. Abin zai jawo min amfani na duniya ko zai jawo min amfanin lahira.
Wajen sarrafa.
Eh, sannan tana daga cikin abin da ko rashin lafiya mai ita ya samu Ba a yadda a bashi da ita yi abin da yake so ba. Sai a yi masa abin da ake kira alhajar. Duk littafin fiqh da ka duba a wannan karatun. A tsare dukiyar daga tasarrufinsa. Kun gane? Yanzu an ƙyale shi zai iya yin ta waɗannan mutanen ya kunna wuta. To sai ƴan uwansa su karɓe dukiyar, sai dai a rinka tasarrufinta ta hanyar hannun wani shi tun da bashi da hankali. Haka nan ba za a bata a hannun ƙaramin yaro ba. Ɗan miɗiɗin yaro ne an mutu an bar masa gado miliyan 10, miliyan 20. Ba za a bar shi a hannunsa ba, dole a samu mai hankali a sa a hannunsa domin ya kiyaye alfarmata. Haka nan wanda yake da ita yau ya haukace, kamar yadda muka faɗa. Shine a nan ne za a yi tasarrufi, a nan ne in zakka ta kama za a yi, a nan za a sai masa abin da za a sai masa daidai bukatarsa. Kun gane maganar? Ko irin waɗannan ɗin da kake gani, mutum mai hankali ne, da kansa ya yi noma ya samu kuɗin. Amma yana karɓar kuɗin sai aka ga yana tsima. Ko ku gane ba ne? Kawai gari yana wayewa ya kama sayan abin da ba mai amfani gare shi ba. To wannan akwai buƙata a taya shi riƙe dukiyar nan. Ko ku gane ba ne? Wani da aka rungumo kuɗin nan hakan nan aka bashi. Ya je ya zauna a rumfa wata mai abinci. Masu abinci fa na gurin da ba wani hotel ko wani menene ne. A'a, iya na nan gurin din da ya je ya zauna kawai. Menene a nan gurin da me aka ce da farfesu da waye da waye, ya ce a bashi farfesu. Ana miƙo masa ya ci ɗayan ka ɗaya na biyu, sai ce can kuma menene a cikin can? Sai aka ce fatan doya ne, ya ce shi ma a zubo mu. Ko ba gane ba? Yana fara ci ɗaya biyu, can kuma menene? Duk kwanukan da suke gurin sai da ya tambaya aka tara ma abincin wajen plate 10 a gabansa shi kadai. Ya kiɗime ya rasa wanne ya fi daɗi a ciki wanda zai ci. Ko ba gane ba? Kawai tsabar kawai ga kuɗi ya rasa yadda zai da su. Eh? To ai alluran da zuwa shi ne a ƙwace kuɗin.
Shi kuma wani yaro ma na bakin nan koran a gasar kai shi ma a taron yi ya samu miliyan 2 da ko a shida ne da wani abu.
Eh. Eh. Kuma bai taɓa riƙe 100,000 ba.
Wallahi, amma ya dabara zuwa ya je suka yi musaya ya karɓi kujerar Makka, yana Saudiya ne.
Shi kenan. Kaga wannan ya san me yake da kuɗi. Ya tafi maka dare. In zai dawo koya aka dai koya aka dai ya je garin annabi ya dawo, ai abin da kyau. Ko ba gane ba? Amma yin wani abu wanda yake kawai ba amfani a duniya, ba amfani a lahira. Akwai matsala, Allah ka kiyaye mu. Babban laifi ne.
Ga wasu nan suna yi.
To kun ga abin da muke faɗa. Kuɗin ga su nan. Wani wannan tsibin da nake gani su ne? Misali ne wani ya ba mu. Kuɗi ne suka samu ga su nan kawai ana watsawa falau kaman ganye yana ta zuba. Ka gane? Wannan shine ida'atul mal. Iya wannan tarin da na gani sun isa su gina masallaci.
Dala ce ma.
Eh?
Dala ce ba naira ba.
Ka ji ko? To masallaci ma sai dai na juma'a.
A Anambra State. A Anambra State.
Subhanallahi, Allah ka kiyaye mu. To bayan wannan fa wa an kila wa qal, manzon Allah sallallahu ya hana mu kila wa qala. Wannan kalma har mai da ita wasu ana cewa ya fiye kila wa qala. Menene ma'anar kila wa qala? Eh?
Rashin tabbas.
A wannan yi da fasawa.
Eh.
Yi da fasawa. Shine kila wa qala. Yau mu ganka a nan gurin ana cewa kai masha Allah wani ya samu sallar jam'i baya sanya. Ana yi ana yi ana yi kamar da ka kai labari. Kuma gobe sai mu ganka tare da yan goge. Wannan shine yi da fasawa. Ko ba gane ba ne? Ustazi da aka sani a masallaci kuma yau shine an zo ana kari da kuɗi yana cewa hey. Ko ba gane ba? Wannan yi da fasa ke. An gane? A wani gurin yake aka ambace shi da man'in wahatin. Man'in wahatin. Ka bayar ka fasa. Shine ne ka je ka dawo. Ka kasa tsayuwa a guri ɗaya a san kai na ina ne. An gane? Waɗannan duka makin Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kaman yanda ruwayar ta tabbata. Na'am. Babi na gaba shine babu la'anallahu man la'ana walidai.
La'anallahu man la'ana walidai. Allah ta'ala ya la'anci wanda ya zagi iyayensa. An gani? Subhanallah. Wanda ya zagi iyayensa. Zagin nan zagi ne mubasharatan ko gairin mubashir? Akwai zagin da yake ba direct ba, amma kuma indirect zagi ne. Kamar me? Direct ya an gane, ko a gaban idansu ko a bayan idansu ka ambace su da wata muguwar kalma, shine zagi na direct. Wanda ba direct ba kuma ka zagi abokinka, shi ma ya zage ka. Yanzu kowa ya zagi nasa ce. Wannan zagi ne indirect. To duk wanda kai daga ciki, manzo Allah ya ce Allah ya la'ance ka, Allah ka kiyaye. Haddathana Amr bin Marwan. Karatun nan fa yau sai hankali, ban da gilas. Qala akbarana Shu'batu. Yanzu dai kaga nan Marwan na karanta. Abinda kuka gani kuka gyara. An al-Qasim bin Abi Bazza. Wannan zai nuna akwai shadda akanta. An Abi Tufail qala su'ila Ali bin Abi Talib. An tambayi Ali dan Abi Talib. Ka gani ai bakin ina karanta daidai, amma in aka sa jan nan sai hankali. Yawwa. Komai ya fito. An tambayi Ali radiyallahu an, hal kassakum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi shay'in lam yakus bihi an-nas kafa? Ali dan Abi Talib, matsayinka na ɗa daga cikin ƴaƴan gidan Annabi, ɗaya daga cikin ahli baitin Nabi, shin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓance ku da wani abu wanda bai keɓanci sauran mutane da shi ba? Kun ji tambayar. Ma'aikin Allah ya keɓance ku, ku Ahlul Baiti, da wani abu da bai keɓanci sauran mutane da shi ba? Wani hani da ya hana ku bai hana sauran mutane ba, wani umarni da ya umarce ku bai umarci sauran mutane ba, wani labari da ya ba ku bai baiwa sauran mutane ba, akwai shi? Kun gane tambayar? Qala ma kassana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bihi ay bi shay'in. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai keɓance mu da wani abu ba, lam yakussa bihi nas, da bai keɓanci sauran mutane, da bai keɓanci sauran mutane da shi ba, illa ma fi qirabi sayfi. Ba komai da manzon Allah ya bambanta mu da sauran mutane wajen umarni ko wajen hani ko wajen wani labari ya ba mu bai sauran ba, sai dai wani rubutu da yake cikin gidan takobin nan tawa. Kun gane? Wannan ɗin rubutun da yake cikin gidan takobi, ai kun san gidan takobi, inda ake soka takobi ɗin nan. To ba a jikin gidan takobin rubutun yake ba, wata ‘yar takarda ce ya rubuta masa sai ya soka ta a cikin gidan takobi tukuna, sai ya sa takobin. Sai ya ce ni dai a sani na, manzo Allah bai keɓance mu da wani abu ba daban da sauran mutane, bai ba mu wani labari ba daban da sauran mutane, illa dai akwai wani abu a cikin jakar takobin nan tawa ko gidan takobin nan nawa. Sun ma'akaraja sahifatan, sannan sai fidda takobin, sai fito da wata ‘yar takarda daga ciki. Fa'iza fiha makatubun, sai gashi a cikin takardar abin da aka rubuta cewa akai, la'anallahu man zabaha li ghairillah, Allah ya tsinewa mutumin da ya yanka wani abin yanka ya ambaci sunan wani Allah. Wannan wani abu ne da aka keɓanci Ahlul Baiti da shi, ko kuma duk sauran musulmi haka ne? Duk sauran musulmi haka ne. Jama'a kun gane? Ɗaya kenan. La'anallahu man saraka manaral ard. Allah ya la'anci wanda ya saci wata iyaka ta ƙasa da ba tasa ba. Wata iyaka ta ƙasa shine manaral ard. Iya nan ne gona ta, amma da na zo zan yi noma ko za a yi mun huda, sai na tsallaka, na tsallaka, na tsallaka, sai da na zo nan.
Yanzu iya nan ɗin nan sata nai. Manzo Allah ya ce to wanda duk ya saci wata ƙasa ko taku nawa ce da ba tasa ba, to Allah ya tsine maka. Tabdi. Wannan fa 'yan takuna na baka misali da shi, to ina ga mutumin da ya je ya hwada fegin da ba nasa ba ya ƙwace shi. Ana yin ko ba yi? Eh? Ana yi. Wanda ya sace ya ƙwace wani fegi da ba nasa ba, wata gona da ba tasa ba. Ko yanzu ana nan ana rigima a nan garinmu. Wani bawan Allah ya je ya gyara gonarsa, ya sassabe, ya zuba taki wajen amalanki 40, ya baje, ya yi shiri komai da komai, ya zo ya yi shuka, wani kuma ya zo ya hude ya jingina wa wani. Ana nan ana rigima. Sabuwar rigima ce ko na ba ta yi ba. Manzo Allah ya tsine wa wanda ya wannan abu. Domin me? Kai ko jiya hallau na je wani kes ɗin irin wannan. Wani mutum ya zo kawai ya gyara gurin da ba nasa ba. An zo an ce ba naka ba ne, kuma an tashi tsaye ana rigima. Manzo Allah ya tsine wanda ya ka. La'ana Allahu man la'ana walidai, wannan shine muhallin shahid. Allah ya la'anci wanda ya zagi iyayensa. La'ana Allahu man awa muhdisan. Kun ji? Man awa muhdisan. Manzon Allah ya sallam ya la'anci wanda ya baiwa fararren abu masauki. Wanda ya yi wa bid'a gata jama'a. Kaman ya yi wa bid'a gata. Kace ku zo nan ku yi, ba mai muku magana. Wanda ya muku magana ma ku kira wani. Ni ne nan nace ayi a nan. Kun gane? Yanzu ka taimaki bid'a ka bata gurin kwana. To shi kuma zala ya ce Allah ya tsine maka. Duk wani abu da ba addini ba ne ba, fararsa akai a ƙarshen zamani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kakkuyi wannan abun ba addini ba ne. Kai kuma ba ma ayi din ba sai ka ce a'a a zo gidana ayi. Kun gane? Ko kuma ayi a duk inda za a yi ni zan ba ku kariya. Kun gane? Wanda ya hana ku ku zo ku yi mun magana, duka wannan ya shiga cikin awa muhdisan. Ya baiwa fararen abu me kariya. Ta Allah ka kiyaye. Gaskiya shi yasa ya zama wajibi a rinka karanta hadisi. Kun gane? Shi yasa malai ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Iya hadisi ɗaya sai ka ji abubuwa daban-daban. Yanzu wannan an tsine wanda ya yanka wani abin yanka ya ambaci wani ba Allah ba. Wani nan ko aljani ne ko mala'ika ko me ya ambata ko wani waliyi daga cikin waliyai ya ce zan yanka wannan abin da sunan wane. Kun gane? Haka nan cin iyaka ko kwacen gida ko kwacen gona ko kwacen fegi.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam.
Wannan ambatan wani a yankan.
Eh.
Wajen yankan na yi bismillah.
Eh.
Sai na jingine abin yankan ga wane ko kuma a'a wajen yankan maimakon bismillah ambaci wani.
Duka ɗaya ne. Da kai bismillah sai ka ce Allah na yanka, bayan kai bismillah kuma sai ka ce na yanka dan wane. Ana nan wannan bismillah ba ta amfani ba. Ka gane maganar? Ko kuma a'a tun fari ma da zaka yanka din wani aljani ka faɗa ko wani mala'ika. Wa alaikum salam.
Kamar da kai magana bishiya. Kamar yanzu ƙofar gidanka ne nan.
Na'am.
Nan kuma na maƙocinka ne.
Eh.
Su kuma 'ya'yan shi suka tashi za su yi maulidi suna ganin ba su da space sai su dawo ƙofar gidanka su yi maulidi.
Eh.
In ka hana su kuma iyayensu za su dawo gida, ya za a yi?
To yanzu wannan an zo an yi maka a ƙofar gida ne ala kurhin, kai a baka so, bai shiga cikin wannan hukunci ba. Amma kai ne ka ce a zo gidana a yi, ka gane? Wannan ba za a ce tilasta maka akai ba. To wannan shi ne hadis. Babi na gaba, babun yaburru walidaihi ma lam yakun ma'asiya. Ana umartarka kai biyayya ga iyayenka duk abin da suka sa ka, in dai abin da suka sa ka din ba sabo ba ne. Shine ma lam yakun ma'asiya. Mutukar abin da suka sa ka din ba su sa ka saban Allah ba. Ko ba ku gane ba ne?
Kamar yadda na faɗa, ko da kuma abin baka so, duk inda kake da baka so, in dai in kayi abin ba saɓan Allah ba ne, kawai ka haƙura kai. Kamar yadda na baku labari wancan satin, na baku misali da wani mutum miloniya ne, amma baban sai ce sai maki tallan kilishi. Tallan kilishi haramun ne? To ka daure kai kamar yadda ya daure yayi tai. Kun gane maganar? In sabo ne, to akwai karatu a gaba za mu je. An gane? Wannan kakkai musu sabo, ai kakkai musu biyayya a wajen aikata sabo, domin yanzu wanda ya halicce su da kai shi suka ce a sabawa, shine Allah. Kowace biyayya akwai gwargwadon limit ɗinta. To limit ɗin biyayyar iyaye, ko me suka ce kayi kayi, in dai ba ca suka yi kai sabo ba. In suka ce kai sabo kuwa, to Allah ta ya fala tuti'huma wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan suka yi jayayya da kai akan ka zo ka hada Allah da wani abun bauta, kai shirka ko ka aikata haramun, ka gane, to kakkai musu biyayya a nan gurin. Amma duk da haka sai Allah ya ce wa sahibu ma fi duniya ma'rufa. Ka zauna da su a nan a duniya kana yi musu abin kirki, kana bin su a hankali, ko da kuwa arna ne, ko da kuwa fasikai ne, ko da kuwa maguzawa ne. Ina fata an gane. Ko babanka kirista ne, ko ba maguje, ko wane ne, yanzu ka je ka taya shi noma a gona, wannan haramun ne? Ba haramun ba ne, je ka kai mar. Ka ciyar da shi, ba haramun ba ne ba, ciyar da shi. Ka ba shi kaya masu kyau ya sa, ba haramun ba ne, je kai masa. Amma ran da ya ce dole kiristancin da nake sai kayi, to a nan kuma fala ta ɗaya kuma. Ina fata an gane. حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا عبد الملك بن الخطاب بن عبيد الله بن أبي بكرة البصري لقيته بالرملة قال حدثنا راشد أبو محمد عن شهر بن حوشب عن أم درداء عن أبي الدرداء. Kaji wani abin sha'awa, hadisin daga Ummu Darda daga kuma Abu Darda. Mijin ne ya ji daga wajen manzan Allah, shi kuma sai ya koya wa matar, ita kuma matar ta koya da duniya. Dala kun ji? Da so samu ne duk karatun da aka yi a nan ka tafi da shi gida ka koya mata ka. Eh, da so samu ne haka ya kamata. Eh, saboda haka daga Ummu Darda daga Abu Darda kala ya ce ausani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi tis'in. Abu Darda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mun wasiya da abubuwa guda tara. Ku tsaya ku ji wasiyar manzon Allah, wasiyarsa zuwa ga Abu Darda. Manzon Allah yana yin wasiya wa jama'a baki ɗaya, yana yin wasiya wa ɗaiɗaikun sahabbansa. An gane? A lokacin da dama ta samu, a lokacin da wata munasaba ta samu. Yanzu wannan wasiya ce wa Abu Darda, wasiyoyi guda nawa? Guda tara. Kun ji? Na ɗaya, la tushrik billahi shay'an. Yace Abu Darda, kar ka sake ka hada Allah da wani abun bauta, kar kai shirka. Wa in quti'ta aw hurikta, ko da za a yanke maka gaba, za a daddatsa ka pieces, aw hurikta, ko kuma za a kunna maka wuta har ka babbake gaba ɗaya, akan ka hada Allah da wani abun bauta, kar ka sake kai jima'akin Allah. Wannan yana faɗa mana ne domin mu gane haɗarin shirka jama'a. Haɗarin ba ɗan kaɗan ba ne. Ko za a daddatsa ka, ko za a kunna maka wuta har ka cinye ka mutu muris, akan ka yadda ka kira wani Allah ka ce biya maka buƙata ka kai, akan ka bauta wa wani Allah a zuciyarka ka rinka jin a gurinsa za ka yi risibin lada, kar ka yi. Akan cuta ta kama ka, ka ɗaga hannu ka ce wani ya warkar da kai, kar ka yi. Akan baka haihu ba, ka ambaci sunan wani ka ce haihuwa kake nema. Dala ku ji manzala ya ce ko za a daddatsa ka, ko za a ƙone ka, kar ka yi. Amma kuma ga mutane suna yi kyauta. Kun gani? Kyauta ga mutane suna yi. Ba a tilasta masa ba, ba a nuna masa bakin bindiga ba, ba a datsa shi ba, ba a ƙona shi ba, ba ɗaya da yaudara shaidan ya masa shigo shigo ba zurfi, Kai yana ganin shirkar ma bauta Allah ce. Wallahi saboda tsabar yaudar ta shedan ya mayarwa da mutane zagin Allah suna ganin bauta Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan karatun ba shi da iyaka a ƙasar nan. Ba shi da iyaka. Misalan ba su da iyaka. Ina da ina ake bautar wani Allah, wallahi abin ya fi ƙarfin misali. Me ake cewa da me ake cewa, abin ya fi ƙarfin misali. Ga abin nan falala a gidajenmu da ƙauyukanmu da biranenmu wallahi. Allah ka kiyaye mu. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu ya ce, la tatrukanna salatal maktubata amdan ko muta'ammidan. Abu Darda, kar ka sake ka bar sallar farilla da gangan. Wa man tarakaha muta'ammidan, duk wanda ya bar sallar farilla da gangan, bari'at minhu zimma. Hakika alƙawarin da yake tsakanin Allah da bayinsa na zai shigar da su aljanna in sun yi sallah, to yanzu kawar wannan alƙawarin ba shi ba kai ba shi a tsakankaninka da mahalicinka. Shine ma'ana bari'at minhu zimma. Jama'a kun gane? Barin sallar farilla ba uzuri da gangan. Kun gane? Kamar ya da gangan. Yana ji aka yi kiran sallah aka je aka yi jam'i bai ba, ba uzuri ba. Kawai wani zance ne ya ɗauki hankalinsa ake so a idar. Kun gane? Yanzu can har an yi sallah, to kuma nan an idar da labarin, kuma bai hoɓɓasa ya ma je yayi daga bayan ba. Aka ci gaba da tafiya ana zancen duniya tana tattaunawa tana daɗi. Har lokacin sallar nan ya zo ya wuce. Wannan ya bar sallar farilla kuma da gangan. Kun gane me yasa aka ce da gangan? Ba wani uzuri. Ba wani uzuri. Kun fahimci maganar? To wannan mutum alƙawari da Ubangiji ta'ala ya ƙulla na duk wanda ya yi sallah zai saka shi a aljanna, to wannan mutum ya warware alƙawari da kansa. Shi ne ya warware alƙawarin, ba Allah ne ya warware ba. Kun gane maganar? Shi yasa malamai suka ce wanda ya bar sallar farilla da gangan, kun ji, ba uzuri da gangan. To wannan sallar in yayi ba a so, in bai ba ana bin sa. Kun gane? In yayi ba a so, in bai yi ba ana bin sa. To ya za yi? Eh? Yawa, kaji maganar, sai dai a ba da haƙuri. Ba sallar zai ba, dan in yayi ba a so. Ka gane zancen? Kawai abin da ake so ya dinga istighfari. Waɗansu kuma malaman suka ce ya haɗa biyu. Eh? Yayi sallar kuma ya biyo baya da istighfari. Su malaman maliki yake. Yayi sallar kuma ya zo ya tabai Allah haƙuri yana ta istighfari, kuma istighfarin nan ba iyaka. Ba wai guda kaza zai biya biya, a'a yi zaka yi ta yi kawai baka sani ba a yaushe ne zaka lallashi Ubangiji ya yarda. Ina fata an gane.
Malam, wane limit ne za a kai ya kasance ya bari na wuni ɗaya ko na sallah ɗaya ko
Ko sallah ƙwaya ɗaya sai ta kai ka wuta. Sallah ƙwaya ɗaya ka batta da gangan.
Na misali kamar yanzu na makara cewar ban yi sallar azahar ba.
Eh. O wai yanda za a yi ta zama ta hau kansa ɗin.
Ya zama ta
Ai kaga abin da nace yana zance har aka zo aka yi jam'i bai ba. Kuma bai yunkure zo ya shi kaɗai ɗin ba ma misali. Kuma har lokacin sallan nan na daruri ya fita, abin da malamai suka ce har lokacin sallan na daruri ya fita. Misali sallar la'asar ce har ranar ta waɗi bai ba. Lokacin da na daruri ya fita. To yanzu wannan sallar ba buƙata ake yi ba, in yayi wa zai wa. Ko ba gane ba ne? Ba wai buƙata ake yi ba. Bal inna ma ya sani kawai ya tsokani Allah rigima ne kawai. Wanda ya tsokani Allah rigima ya zai iya samu maslaha shine ya zo ya bai Allah din haƙuri. Ka gane maganar? Wannan abu na biyu kenan a cikin wasiyoyin. Abu na uku ya ce la tashribannal kamra fa innaha miftahu kulli sharrin. Abu Darda, ina jan hankalinka, ina maka wasiya kar ka sake ka sha giya. Fa innaha miftahu kulli sharrin, haƙiƙa giya ita ce mabudin dukkan sharri. A'udhu billah.
Kun gane? Idan aka ce giya, ana nufin duk wani abu da ake zuƙa ko ake shaƙa ko ake ɗanɗanawa ko ake sansanawa. Kun gane? Ko ya ake amfani da shi, inda yana gusar da hankalin ɗan adam. Yanzu ka koma kana ganin abin da ba sauran mutane suke gani ba. Ka koma kana jin abin da sauran mutane ba shi suke ji ba. Kana da wani shi'uri a tare da kai ba sauran mutane ba. To wannan abin sunansa giya, ko da ya ake amfani da shi. Kun gane maganar? Don aka ce maka giya aka shiru, sai ka tsammanin irin ta kwalba da ake tattala kadai. A ba ita kadai ba. Ita kanta din yanzu iri-iri ce nake gama. Ko ta kwalba yan mididiya, akwai wani dan sachets, in ka gani sai ka ɗauka ba wani abu ba ne ba, kamar wani dan askir ne.
Ko wannan ɗan
Nan kuwa shege ce. Ka gane? Kai, akwai ma wacce ba sha ake ba, ba kurba ake ba, ba kwankwada ake ba, ba ɗanɗanawa ake ba. Zuwa za ka ba da hannunka kawai kamar baka lafiya, ya ma allura. Allura za a sa kawai a yi maka, shikenan. Kun gane? Wai haka kawai ka sa a huda maka fata ya ma allura. Ba cuta ba cutarwa. Da ta bi jininsa shikenan, sai ya zama wani irin mutumin da kawai Allah ya sanya yake. Ko gane ba ne? Wannan kayan mayan a yanzu ina gaya maka, wallahi sun fi ƙarfin ka ƙirga. Ba su kirguwa. Kuma mu nan a cikin zaman lafiya muke, a cikin tsafta muke, sai ka je kudu ka sha labari. Wallahi sai ka je kudu. Subhanallah. Wata tana nan yar taba ce hakan nan, bata baka ba. Bata fa hakan nan ba, dan yatsa nan da tsawonta ba. Amma kaurin bata wuce tsinken ashana ba. Hakan nan aka kawo ta daga ƙasashen waje aka kawo. Ake sayowa da 'ya'yan musu nan a Lagos suna sha. Colorado sunanta. Idan yaro ya saya, in aka kunna wutan nan akai ya zuƙa sau ɗaya, in dai mata zuƙar irin normal taba, kaga bai faɗi ba, to ƙarfin ƙwaƙwalwar tasa ya ɓaci. Ina ga maka haka ake ɗan tsit, ake ɗan zuƙa tsit. Amma a hakan ma in ka sake ka zuƙa sau uku, ka tafi kenan kawai. Wallahi haka take. Ƴan wannan haka ɗin 2000 ake sai da ita. In kaɗan ɗan kaɗan, wallahi in ka zuƙa sau uku an gama. Yanzu za ka fita daga wannan duniyar ka koma wata. Kun gane? Kuma ka san wani abu, idan ta kiɗima ka ka fita daga inda kake, nan da awa 3 za ta sake ka. Kuma nan da awa 3 in ta sake ka, kuma duk inda take sai ka nemo wata kasha. Tukunna za ka zauna lafiya. Wallahi wani yaro da ya kamu da wannan bala'in da kansa ya zo yake cewa, "Malam, amin addu'a, na shiga bala'i." Saboda me? Yanzu zai kunna ya ɗan zuƙa, da ta sake shi kuma yanzu zai tafi inda take sai ya kuma nemowa. A rana ɗaya inda nake zaune sai ya sawu ya fi biyar. Zuwa ya sayo ya koma, zuwa ya sayo ya koma, kuma duk ɗaya 2000. Wallahi. Ta su kai a lokacin da aka kawo ta aka ce wannan ta musamman ce, daga guri kaza aka kawo. Ina wanda suke ji da kansu? Wanda suke ji da kansu wajen shaye-shaye. Da suka kunna sai suka rinƙa mata zuƙa irin ta normal ta ba wannan tamu. Ta aka sai da mutum takwas suka mutu. Daga gwaji. Daga baya suka gano tsut ake ɗanyi. Duk da mutum takwas sun mutu ba fasa ba. Ba fasa ba. Kun gane? Inda ake shanta na gaya maka, shi wannan yaron da nake baka labari. Wani dalili da wata munasaba ta sa na bi shi har inda ake sayarwar. Da na je masu shan wiwi irin wannan wacce ka sani ta tun daɗin nan. Wai su ne suke cewa shi wannan ɗan shaye-shaye ne. Malam ayyan da za a raba bawan Allah nan daga gurin nan, shaye-shayensa ya yi yawa. Su ma fa ga su da wiwi a hannu. Ga su da wiwi a hannu suke bani wannan shawara. Su ba 'yan shaye-shaye ba ne. Ko ba gane ba? Duk wannan wiwin ta nan gurin da wata sholiyo da waye duk ya zama ordinary abu. Wallahi sun zama ordinary abu. Akwai abin da kawai rana ɗaya za ka sha kawai daga nan da kawo ka ci.
Sai an yi wajen sati 2 ba a samu kanka ba. Kun gane? Wannan da nake baka labarin nan, wallahi nake gama, mahaifiyarsa ce ta matsa duk yadda za a rabo shi da gurin nan aka kawo shi gida. Kuma ni aka ɗora wannan aiki. Kuma nayi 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 yaƙi, amma da naje kansa ya kama kuka. Kukan me kake yi? Wai mahaifiyarsa yake tuna, kuma ta ce ya je yaƙi zuwa. Allah kiyaye. Akwai matsala wallahi. Wallahi wannan addinin namu ba addinin da ya gatanta ɗan adam irinsa. Haɗari irin na shaye-shaye, ashe mu tun daɗewa a cikin addinin mu an ce kada a yi. Shine zaka zauna lafiya, normal hankalin da Allah ya yi maka ka ci gajiyarsa. Amma waɗannan abubuwan gaba ɗayansu ba abin da suke face su dargwaza hankalin ɗan adam. Yanzu kana mutum ka koma ba mutum ba, ka aikata abin da ba yanda za a yi in normal mutum ya aikata. Duk criminality inda ake aikatawa a ƙasar nan, Ummul aba'isin sa shan waɗannan abubuwan. A ɗauke mu, akwai ɗauke ɗan tsohon ɗan shekara 60 a kama ciniki, a tare mutane, a yi wa matansu fyaɗe, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Duka waɗannan abubuwan da suke taimaka musu sai imanin ya ƙone, ya lalace, zuciyar ta bushe tukuna za a iya haka. Duk kuma da ka sani haka su waɗanda suke shirya abubuwan suke shiryawa guba iri-iri wacce kawai in ka sha za ta zo taimaka ta yi dabatin ɗin hankalinka, kuma duk sanda hankalin ya fita, in ya tashi dawowa ba zai dawo duka ba. Har za a kai lokacin da baka sha komai ba ma baka hankali. Allah ka kiyaye. To dan haka manzo Allah ya ga Abu Darda ya ce la tashribannal kamra, kar ka sake ka sha giya, fa innaha miftahu kulli sharrin. Haƙiƙa ita giya ita ce mabudin dukkan sharri, dukkan sharri da ka sani. Allah ka kiyaye mu. Sannan ya ce wa ɗaya walidaka, wa ɗaya walidaika. Wannan shine muhallin shahidin kawo hadisin a nan gurin. Abu Darda, ine maka wasiya kai biyayya ga iyayenka, wa in amaraka an takhruja min ad-dunya, ko da sun umarce ka fita daga duniya. Tabdi. Jama'a ku ji ba. Ko da iyayen naka sun ce ka fita daga duniya. Duniyan nan ka fita. Kun ji? Sai manzo ce fakhruj lahuma, ka fita saboda umarninsu. Amma manzo Allah ya san iyaye ba za su ce da kai ka fita daga duniya ba. Ba uban da zai ce ɗansa ya fita daga duniya. Babu uwar da za ta ce ɗanta ya fita daga duniya, amma yana so ya nuna mana mubalaga. Kaiwa mutuƙa wajen girman haƙƙinsu da kuma kaiwa mutuƙa wajen girman haɗarin saba musu. Da aka ce kai biyayya ga iyayenka ko da sun umarce ka ka fita daga duniyar nan. Sai ya ce ka fita kawai saboda umarninsu. Wasiya ta nawa kenan ko ba kwa lissafi? Eh? Ta ɗaya, la tushrik billahi shay'an. Ta biyu, la tatrukanna salatal maktubata amdan. Ta uku, la tashribanna al-kamra. Ta huɗu, wadi walidayka, ita ce ta huɗu. Ta biyar, wala tunazi'anna wulatal umuri wa in ra'aita innaka anta. Kada kai jayayya da shugabanni ko da kana ganin kai kai ne. Haka manzo Allah ya ce. Ka cika ka bunƙasa. Kun gane? Ka samu kuɗi ka waye. Kar wannan ya ingiza ƙeye ka kai jayayya ga shugabanni. Manzo Allah ya hana. Jama'a duk inda ka je aiwa shugabanni ta waye fa ba musulunci ba ne. Musulunci bai karanta da wannan ba.